Cin zuciya ai fuska aka tambaya. Kin yi daban da su in suka ganke su sunkuya. Mata sun sani wasu nake ce gimbiya. Da sanda kika zo fili ba za su burge kowa ba. Ba za su burge kowa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Cibado. Bayan fitar Muntasir babu ɓata lokaci ya je ya shigo da Lukman, wanda ya gaji da jiransa a waje, da yake ya taɓa zuwa gidan shi yasa bai sha wahala ba, sai hira suke yi. Lukman ya ce, "Kai baba, ina fatan babu matsala da ko ina tsoro kar in ce musu tsautsayi ne yasa na ji maka wannan raunin, in ji an kama ni da duka, amma gaskiya abokina baka kyauta min ba da ka jefa ni cikin wannan tashin hankalin." Marmashin Muntasir ya ce, "Kai malam, ka nutsu, ka fiye tsoro wallahi, babu abin da zai faru. Su ɗin ba su yarda da ni ba, a zaton su dan bana yi ne har aka ji min wannan raunin, shi yasa na ce bari in haɗa da kai don ka taimaka ka gaya musu cewar tsautsayi ne." 100% Lukman ya aminta da cewa zai taimaka wa abokin nasa. Suna shiga falon, kallo ya koma kan Lukman, tun daga irin kallon da ake jifansa da shi ya sa shi shan jinin jikinsa. Muntasir ya ce, "Wannan shine Lukman ɗin da nake baku labarin nasa." Jikin baba na rawa ya miƙe ya isa ga Lukman, yana nuna shi da ɗan yatsa yana faɗin, "Kai ne?" Cike da tsoro ya ce, "Eh, ni ne, amma dan Allah ku yi haƙuri, tsautsayi ne." Bai gama magana ba ya ji kawai baba ya kwashe shi da wani wawan mari yana faɗin, "Tsautsayin ubanka, ka lalata min rayuwar yarinya sannan ka ce tsautsayi ne? To billahi lazi na rantse da sarkin da yake busa min numfashi sai ka aure ta." A ruɗe Lukman ya dubi Muntasir da ke sakin murmushi ya ce, "Muntasiru, wai me yake nufi ne? Amma ka yi musu bayani da kyau kuwa?" Hannun Muntasir ya ɗaga ya wanke masa fuska da mari yana faɗin, "Bayanin uwar me zan musu bayan cin zarafin kanwata da ka daɗe kana yi?" Cikin yanayi na wanda ke dab da kiɗimewa ya ce, "Wai me kake ƙoƙarin faɗa ne Muntasir? Don Allah idan ma wasa kake yi ka daina mana. Dan Allah malam rufe min baki. Azzalimi kawai, mayaudari, ka ci amanar abotarmu da kai Lukman. Ban taba ji a raina na tsani wani mahaluki ba a rayuwata sai kai, kuma wallahi ba za ka ci banza ba, sai ka girba abin da ka shuka." Duk maganar da Muntasir ke yi idan Lukman na kansa. Kallonsa kawai yake yi saboda tsabar kaduwa da mamakin abin da Muntasir din ya yi masa. Wata irin kwallar bakin ciki ce kwance a saman ƙwayar idanuwansa wanda suka yi ja saboda bacin rai. Bakinsa na rawa ya nuna Muntasir a mugun kufule ya ce, "Ni kai wa haka ko Muntasir? Ni ka gayyato cikin gidanku kuma karata yawa jakar tsaba ko? To na rantse da ubangijin da ya halicci Annabi Adamu sai ka yi da na sanin abin nan da ka yi min." Wani wawan mari Baba Shek ya sake ɗauke Lukman da shi, sannan ya nuna shi cike da ƙunar zuciya ya ce, "Wani da na sani zaka saka shi yayi banda wannan wanda ka sanya mu gaba ɗayan mu?" Zai yi magana kenan numfashinsa ya fara sama-sama saboda fushi da kuma ɓacin ran da yake ciki. Da sauri abban Adil ya tare shi cikin yanayi na rarrashi ya ce, "Haba baba, san bai kamata ka bari ɓacin rai da fushi su dinga sarrafa zuciyarka ba a wannan lokacin. Dukan abin da za mu yi ko mu yi wa Lukman ba zai taɓa goge tarihin abin da Sumayya ta aikata ba, ko ma in ce suka aikata ita da Lukman ba. Don haka don Allah baba, ka saisaita zuciyarka mu samar wa kanmu mafita ba tare da maganar nan ta fita waje ba. Ta ya zan iya rarrashin kaina akan wannan abin da Sumayya ta aikata min? Allah ya sani na baki tarbiyya gwargwadon iyawata. Haka kuma na soki so mafi tsanani a cikin 'ya'yan da na haifa da ciki na, na fifita ki sama da kowa a cikin 'ya'yana. Sumayya, me yasa zaki yi wa ubanki Muktar Azara haka?" Ya karasa maganar yana fashewa da wani irin kuka wanda ya sa babu shiri ya zube akan gwiwoyinsa yana mai ci gaba da kukan da ya kasa dannar kansa. Sumayya wadda ta ci kuka har ta gode wa Allah kasa cewa komai ta yi saboda wani irin zafi da zuciyarta ke mata, wani irin abu take ji a saman makoshinta yana taso mata. Idanunta da suka rine da kuka ta ɗago, ta kalli mahaifinta wanda ke zubar da hawaye a sanadin sharrin da Muntasir ya kulla mata ta ce, "Hakika na karya tarihin wannan ahalin tunda har na saka mahaifina kuka da idanunsa. Amma ina so kowa da ke falon nan ya sani kuma ya shaida cewar Allah baya bacci kuma ba azzalumi bane. Haka kuma yana gaggauta karɓar addu'ar wanda aka zalunta ba tare da haƙƙinsa ba. Ina roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau ya yi min sakayya akan dukkan wanda ya zalunce ni har ya yi sanadiyar zubar hawayen mahaifina." Mariya ya basira ta ɗauke ta da shi wanda ya sa babu shiri ta haɗiye maganar take ƙoƙarin fitowa daga ƙasan makoshinta. Cike da ɓacin rai ta ce, Har kina da bakin da zaki yi wata magana bayan duka hujjoji sun tabbatar da cewa ke ɗin fasika ce? Wallahi ni kaina kin cutar da ni Sumayya, na so ki so na gaskiya saboda har raina nake jinki, amma kika cutar da ni da irin yarda da na yi miki. Me yasa kika yi haka Sumayya? Aiki bar ta kawai yaya Basira, ni kaina Sumayya ta yi mugun bani mamaki a lokacin da na ganta rashe-rashe kwance a gadon Lukman. Wallahi yarinyar nan ta wuce dukkan yanda kuke zato. Muguwar makira ce, ga ɗan banzan taurin kai kamar jinjirar jaka. Muntasir ne ya faɗa hakan yayin da yake jifanta da wani ɗan iskan kallo wanda ya sa ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Kakaf falon babu wanda ke furta alkhairi a kan Sumayya sakamakon makircin Muntasir da ya yi tasiri a kunnuwansa da zukatansu. Dagowa Baba Shek ya yi da jajayen idanuwansa yana kallon Sumayya ba tare da ya iya furta ko da kalma ɗaya ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ƙara share ƙwallar da ke sako masa ya ce, duk wanda zai ji ciwon abin da Sumayya ta aikata to wallahi a bayana ne, don haka zan zartar mata da hukuncin da nake ganin shine daidai a kanta. Muryar Imran da ke tsaye jikin ƙofar falon tun lokacin da aka fara mitin ɗin ita ce ta katse wa kowa hanzari, ciki kuwa har da Baba Shek da ke ƙoƙarin yankewa Sumayya hukunci bisa laifinta. Ya ce, yanke hukunci a cikin fushi ba aikin masu ilimi ba ne baba, duba da yadda ilimi kan zama hasken fitilar da ke yaye jahilci. Idan har zan iya tunawa daidai, kai ne ka karantar da ni cewar akwai ayar da ta yi magana a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda take horar da mu cewar yana da kyau idan aka kama mutum mai laifi a ba shi dama ya kare kansa. Haka kuma shari'a ba za ta yanke masa hukunci ba har sai idan mai laifin ya gaza kare kansa da gamsasshiyar hujjoji. A sannan ne ya halatta a zartar masa da dukkan hukuncin da ya dace da shi don gujewa ɗaukar haƙƙi da kuma zalunci. Gaba ɗayansu idanu suka zuba masa, musamman ma Muntasir da cikinsa ke neman ɗorar ruwa. Zumbar yayi da zummar kai wa Imran duka, amma Baba Shek ya dakatar da shi ta hanyar cewa, hakika kayi gaskiya, babu shakka ni na karantar da shi hakan. Kallonsa ya mayar ga Sumayya wadda fuskar ta yi wani irin ja saboda tsabar kuka. Duk kyawawan labban nan nata masu launin pink duk sun saje da jan da hancinta ya yi abinka da farar mace. Sannan ya kau da kansa cikin takaici ya ce, idan kina da hujjar da zaki iya kafawa wajen kare kanki to bismillah. Tsagaita kukan da take rerawa ta yi a hankali, sannan ta ɗago ta dubi mahaifin nata ta ce, ba ni da hujja baba, amma ina da shaida guda ɗaya tal. Cikin ƙunar rai Hajiya Maryam maman su Muntasir ta ce, uban waye shaidar taki a nan har da kike da yaƙinin cewar zai iya fitar da ke a cikin bala'in da kika jefa kanki na zina? Rinsa idanuwanta ta yi da sauri saboda jin mugun kalmar da mama ke jifanta da shi. Ranta na zafi, cikin yanayin sanyin halinta ta ce, wanda na riƙa a matsayin shaida ba mutum ba ne, saboda mutane cike suke da rashin gaskiya gami da cin amanar makusantansu idan har suka samu dama. Ni a yanzu Allah shi ne kaɗai shaidata kuma hujjata, haka kuma abin dogaro na, shi kaɗai ne zai iya fitar da ni akan wannan jarrabawar da na samu kaina a ciki. Yanzu hukuncin Sumayya yana gare ka baba, wallahi dukkan abin da ka yanke a kaina zan karɓa, kuma wallahi ba zan taɓa yin kaico da hukuncin naka ba. Tsaki mutanen da ke falo suka saki kusan duk a lokaci ɗaya. Jikin Baba Shek ne ya yi sanyi, lokaci guda kuma tausayinta ya fara ɗarsuwa a saman zuciyarsa. A ɓangaren Abban Adil da Lukman suma ba ƙaramin sanyi jikinsu ya yi ba, wani irin tausayinta ne ya samu gurbi a zukatansu. Mai da gilashinsa Baba Shek ya yi tare da kallon Lukman da ke zaune, fuskarsa babu walwala ya ce, tun da kai ne abokin shaidancin nata, ka je ka turo min iyayenka a yi maganar aure, don wallahi ba zan ƙyale ka ba sai ka aure ta. Wani irin zaro idanu Lukman yayi yana kallon Baba Shek cike da kaduwa. Wata irin zufa ce ta fara keto masa a lokaci ɗaya, irin kallon tsanar da ke fitowa daga idanuwan Sumayya. Hamza, lalle ka sanya idanu a kansa da dukkan wata zirga-zirgarsa saboda gudun kar ya tsere. Gobe insha Allahu ka je ka sanar da iyayensa, ni Muktar Azare ina son ganin ubansa, don wallahi ba zai lalata min ya a banza ba. Haka taron ya watse, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan Sumayya. A can gidan su Suleiman kuwa gwaggwace riƙe da ƙugu tana kallon Asma'u wadda ke ƙoƙarin gyara zaman mayafin da ke jikinta ta ce, ke baiwar Allah, ina fatan dai kin cika min butata da ruwan da kika ƙaran min ko? Ta ce, eh gwaggwa, na zuba miki har da 'yar ƙaramar ma duka na zuba. Washe baki ta yi ta ce, to madalla, Allah dai ya mayar da ku gida lafiya. Amma a ɗan kwana ɗayan da kuka yi da mijinki, na lura ke ma ba baya bace wajen ƙazanta.
Don haka sai na leƙa na ga abin da kika aikata min a makewayin nawa zaki fita. Ture ta ta yi gefe ta shiga ban ɗaki. Ai kuwa kafin ta fito Asma'u ta yi waje, don ita wallahi wannan jarababbiyar tsohuwar ta ishe ta. Har bakin mota mama da Abba suka yi musu rakiya, sai da suka shiga suka zauna, sannan Suleiman ya ce, "Abba, don Allah kar gwaggo ta san yau za mu tafi, ka san rikicinta, yanzu nan sai ta fara." Murmushi kawai mama ta yi tare da miƙawa Asma'u jakar da ke hannunta. Turaruka ne masu tsadar gaske, sai kuma wani siririn can a cikin akwatinsa. Kallon Suleiman Zainab ta yi ta ce, "To yaya, Allah ya tsare hanya, insha Allah idan ya dawo za mu kawo muku ziyara. Tunda duk gari ɗaya za mu koma da zama." Murmushinsa ya yi mata wanda ke ƙara masa kyau ya ce, "Rabbi ya bada iko, ki gaida min da Aiman idan ya tashi." Aka suka bar harabar gidan, su mama na ɗaga musu hannu, gwaggwace ta fito harabar gidan tana mutsutsaka idanu ta ce, "Amma ni dai wallahi Allah ya isa tsakanina da wannan yarinyar matar Manu, yanzu saboda Allah Muhammadu abin da aka yi min an kyauta min kenan." Ajiyar zuciya ya saki ya ce, "Menene kuma ya faru, gwaggo?" Kwallar iranta ta sa hannu ta share ta ce, "Audigar mata fa ta cire min, duk ta ɓata min makewayi, wallahi ni dai babu ruwana, sai dai in ce kawai Allah ya isa tsakanina da ita." Baki mama ta saki tana kallon gwaggo, ita kuwa Zainab babu abin da take sai dariya, shi ko Abba saboda kunya gaba ɗaya kasa magana yayi. Shan gabansa gwaggo ta yi tana faɗin, "Kalli abin da ta bar min a makewayi." Kasa magana yayi saboda yadda ya san dare a tsaye. Ana cikin haka ne Allah ya taimaka aka kira shi a waya, ya fice ya bar ta a nan tsaye baki buɗe da ledar audugar da aka bar mata a ban ɗaki. A ɓangaren Baba Shek kuwa babu abin da ke ƙona mata rai irin yadda san Baba Shek baya son sabgarta da dukkan wani abu inda ta gurinta zai biyo, to ya gwammace ya haƙura da shi. Wani dalili ya sa damuwar da take ciki ta tsananta. Zuwa yanzu za ta iya cewa ta fi buƙatar auren makiyinta Lukman da Muntasir ya yi amfani da shi wajen turke ta akan zaman gidansu. Ko waje ba ta iya fita saboda sauyin da ta samu a gurin ɗalibanta da take mugun ji da su. A gurin mamanta ne kawai take samun sassauci da kuma Imran. Idan har shi ma ya tafi makaranta, to sai dai fata wuna a ɗaki ba ta fitowa. Wasu lokutan ma har ɗaki Biba take zuwa ta shuka mata tijara kala-kala. Sai dai kawai ta yi murmushi ta ƙyale ta. Ita babbar masifar da ta fi damunta ma ita ce taban da Muntasir ya yi mata a rayuwarta wanda ba zai taɓa gogewa ba. Tana zaune a falon mama, Biba ta shigo ta ce, "Sumayya, ki zo in ji baba." Gabanta ne ya buga da ƙarfi saboda tun bayan faruwar abin da ya faru bata sake ganin baba ba, saboda ya gargaɗe ta akan cewar kar ta kuskura ta sake tunkarar duk inda yake, balle ta ce za ta kai masa matsalarta. Komai take buƙata ta je gurin uwarta ta yi mata. Yau kuma kwatsam a ce wai baba yana kiranta. Hawaye ne suka wanke mata fuska ba tare da ta ankara ba. Dafa kafaɗar ta mama ta ce, "Sumayya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Ke dai kawai dukkan abin da zaki yi ki yi gaskiya, domin Ubangiji yana tare da bayinsa masu gaskiya. Maza tashi ki je kin ji." Hijabin ta mama ta miƙa mata ta karɓa ta sanya, sannan ta kama hanyar fita daga ɗakin. A hankali ta ɗaga ƙafafuwanta har ta isa babban falon Baba Shek, kanta a ƙasa. Cikin sanyinta da ya zame mata ɗabi'a ta ce, "Assalamu alaikum." Har ta ƙaraso ta zauna a ƙasan ƙafafunsa, bai amsa mata sallamar ba. Cikin yanayin dattako baba ya ce, "Sumayya." Ɗagowa ta yi tana bin mutanen falon da kallo, dama Muntasir ne sai kuma abban Adil. Lokaci guda ƙirjinta ya buga da wani irin ƙarfi ta ce, "Na'am baba." Ba tare da ya dubi inda take ba ya ce, "To mun yi ƙoƙarin bawa abokin fasikancin naki lokaci ya turo magabatansa, amma sai shiru-shiru muke ji. Hakan yasa na tura Muntasir da Hamza domin su tuntuɓo mana shi, su jiya kwanan zancen. Amma ko da suka je sun tarar ya gudu ya bar gari, kuma ba a san inda ya tafi ba. Ashe dama dan cirani ne. Gaskiya Sumayya, kin matuƙar bani kunya, ki rasa wanda zaki yi fasikanci da shi sai mutumin banza mashayi. Yaushe kika watsar da tarbiyyar da muka ɗauki tsawon lokaci muna baki?" Har ta buɗe baki za ta yi magana yayi saurin ɗaga mata hannu, wannan karan idanunsa a cikin nata, amma sai ta yi saurin sunkuyar da kai ƙasa don ba za ta iya jurar kallon ƙwayar idon mahaifin nata ba, wanda yanzu babu wannan soyayyar da yake mata sai ƙiyayya. Ya ce, "Ba na son jin komai daga gare ki don baki da kwakwarar hujjar kare kanki. Gamsassun shaidu sun riga da sun gurfana a gabanmu da ƙwararrun hujjoji. Kuma wannan abin tabbas gaskiya ne, ba sharra ake miki ba." Gyara zama yayi sannan ya ci gaba da jawabinsa. "To buɗe kunnuwanki ki saurare ni da kyau. Tun farko na so shigar da hukuma ne a cikin wannan al'amari saboda tsoron tserewar tasa, sai Hamza ya nuna min magana ce ta gida, bai kamata a ce an sako hukuma a ciki ba. Kamata yayi a rufa wa juna asiri, duk da kasancewar ke ɗin kin riga da kin zubar mana da mutunci.
Da kuma martabar gidanmu, amma ki sani kanki kika yi wa, gashi abin da ake gudun faruwarsa ya faru din, shaidanin ya ɓace. To ki sani duk inda ya shiga a faɗin duniyar nan, muddin ba mutuwa yayi ba, sai ya aure ki, dan shine muka sani wanda ya lalata miki rayuwa. Wancan tsohon banzan kuma idan kin san inda za mu same shi, to tun wuri ki gaya mana dan shi ma a je a kamo shi. Kin ga mutane biyun nan? Ya faɗa yana karkaɗa yatsunsa, ya ce cikin biyu sai kin auri ɗaya, don su ɗin ne suka taimaka wajen lalata mana tarbiyyarki. Idan kuwa kika ga baki auri ɗaya a ciki ba, to sai dai idan mutuwa na yi, ko kuma Allah ya nuna min ikonsa akan wannan al'amarin. Gaban Sumayya ne ya yi wani irin bugawa. Kallonta ta kai ga Muntasir wanda ke aika mata da wani murmushi wanda babu wanda ya lura da shi. Tsine masa take a ranta ta ce, ina ma Allah ya tona maka asiri nan take baba ya san gaskiya. To ya al'amarin zai kasance idan har ya san Muntasir shine ya fi farautar mutunci na, ba ma sauran da aka kulla musu sharri ba? Shin baba zai rufe ido ne ya ce sai ta aure shi bayan yana dan uwanta? Share hawayenta ta yi, firgigi ta dawo daga hayyacinta, jin Baba Shek yana magana, ya ce kin tsaya kina tunanin abin da ba zai fushe ki ba, cewa nai ina kike tunanin za a samu ɗaya abokin shashancin naki, don so nake aje a same shi a sanar da shi cewa ya turo magabatansa, tunda wancan ɗin ya gudu, idan kuma kin san inda za a samu shi Lukman ɗin, to tun wuri ki lallaba shi ya dawo, don kin ji na ce wallahi ni ne dai mahaifinki ko, amma baki isa ki cutar da mutumin kirki ina kallo ba. Aurenki da Fuad babu shi, domin kuwa shaiɗani sai shaiɗaniya. Haba baba, kar ka faɗi haka mana. Da sauri ya ɗaga wa abban Adil hannu ya ce, kaga Hamza, ku cire bakinku a cikin dukkan hukuncin da zan zartar akan Sumayya. Ni na san abin da nake yi. Sannan ai ita ce ta zaɓa wa kanta wannan rayuwa, ba wai wani ne ya zaɓa mata ba. Ke fa nake sauraro, ina za a same shi kuma menene sunansa? Wani irin sabon zufa ne ya tsatsafo mata da kuma tashin hankali. Allah ya gani ko kashe ta za a yi ba za ta taɓa faɗa musu sunan Dr. Gana har ta nuna musu cewa ai shi ɗin malamin makarantarsu ba ne. A maimakon amsar Baba Shek ya biyo baya, sai jin kakarin amai suka yi. Da sauri ta tashi ta fita waje da gudunta. Bata ma gama isa bakin famfon gidan ba ta fara kelaya amai tamkar 'ya'yan hanjinta za su fito. Takaici har sai da ya sa baba zub da hawayen bakin ciki, ya dubi su Muntasir kamar zai yi kuka ya ce, me hakan ke nufi? Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne, Allah ya sa ba ciki ne Sumayya ta kwaso mana ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka ne ya ci ƙarfinsa. Muntasir kuwa a ransa cewa yayi, ni kuma ina addu'ar Allah ya sa rabon ciki na ne a jikinta baba. Don hakan ne zai taimaka min wajen cikar burina da sauri a kanta. Ni Muntasir na yi alkawarin gogawa rayuwarki bakin fenti, zan jefa rayuwarki cikin tashin hankali ta yanda ko nan gaba fita waje ma zai gagare ki. Duk kuma dalilin wannan nakasar da kika janyo min. A ɓangaren su Suleiman kuwa, kallon Asma'u ya ce, yawa baby afuwan dan Allah, na manta ban sanar da ke cewa za mu shiga Azare ki gaisa da malami na ba. Wancan zuwan da muka yi tare da Muktar Bakori sai in ɗaukar masa alƙawarin cewa duk ran da na sake shigowa in har tare da ke na zo to zan kai ki ku gaisa. Ki yi haƙuri, na san ban faɗa miki ba, amma kar ki ce a'a please, kin ji 'yan mata na? Ya furta hakan tare da kamo tausasan yatsunta wanda ya sa ta jin wani irin yar a jikinta. Sai ta waske kawai don ba ta so ko kaɗan ya san tana da buƙatarsa. Ita kuma a halin yanzu babu wanda take mararin son kasancewa da shi baya ga Alhaji Madugu. Kakalo murmushi ta ce, kalle nufa a hakan za mu je wurin malamin naka da ƙaramin mayafi. I'm sorry my dear, ka bari kawai idan mun sake shigowa sai ka kai ni. Ya gane sarai ba ta so a je din ne, shi kuma har ga Allah yana son cikawa Baba Shek alƙawarin kai masa ita su gaisa dan bai san ran da zai sake shigowa Bauchi ba a nan kusa. Waskewa ya ce, ni na san abin da ya dace a yi. Sosai ya haɗe rai bai sake bata fuskar magana ba. Tana kallo ya biya da su kasuwa ya yanki hijabi yadi 3.5 kalar marun wanda ya dace da kayan jikinta. Shaf shaf aka ɗinka mata, sannan ya ɗan yi wasu shak siyayya da kuma wanda za ta kai wa nata iyayen idan sun koma. Ma'ana surukansa kenan. Duk wannan abin a cikin minti 40 aka yi shi, sannan suka ɗauki hanyar Azare. Gida ya rincaɓe da hayaniya, kowa faɗi yake wai Sumayya ciki ne da ita, alhalin ba a tabbatar ba. Sumayya kuwa idanuwanta ya yi ja sosai don ba ƙaramin kuka ta sha ba. Muryar ta ma har ya disashe, ba ka iya jin fitar maganarta. Duk kuma tana ta ƙoƙarin sanar da su cewa babu cikin kowa a jikinta. Amma babu wanda ya ji ta balle ta saka ran za a yadda. Kafin wani ɗan lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe ta a ɗaki, sai kaɗawar sanyi take ta yi. Mama ta lallaɓe ta da bargo.
Sannan ta aiki Imran da ya je ya kira musu Nas Asma'u ta taimaka ta zo ta duba musu ita. Babu jimawa ya dawo ya ce, "Mama ta ce wai a yi haƙuri a ƙoƙarta a zo don mutane sun yi mata yawa a shago." Amsawa ta yi da to, sannan ta tashi ta ɗauko hijabinta tana faɗin, "Sumayya, tashi mu je kin ji." A wahalce a cikin muryar kuka ta ce, "Mama, Allah ba zan iya fita ba, ina jin kunyar haɗa idanu da mutane, don Biba ta gama zagaye gidajen mutanen unguwar nan ta sanar da su halin da ake ciki." Cike da ɗacin rai mama ta ce, "Sumayya, na sha faɗa miki ki watsake idan har kin san baki aikata abin da ake zargin ki akai ba, amma yawan nuna damuwarki a fili shine zai sa hasashen mu ya tabbata gaskiya. Na san da ciwo sosai, amma Sumayya, yaya zaki da jarrabawar da ta sako a kanki? Mu yi haƙuri mu ci gaba da kai wa Allah kukanmu, dan shine kaɗai zai iya kawo mana ɗauki a cikin wannan al'amarin." Da sauri ta tashi zaune ta rungume mahaifiyar ta suna kuka. Imran ma ya haɗe su duka ya rungume yana kuka. Da ƙyar ta lallaɓa ta tashi suka tafi kemis wanda ba shi da wani nisa da gidan. Idanun mutane a kanta tun sanda suka fito, don tuni Biba ta je ta faɗa musu cewa ai Sumayya ciki gare ta. Tare da taimakon ƙwarin gwiwar maman nata ne ta yi ƙoƙarin cijewa har suka isa kemis ɗin. Bayan ta yi mata wasu 'yan tambayoyi na abin da take ji, ita kuma ta bata amsa. Nan take aka shiga yi mata gwajin malaria, aka kuma tabbatar da cewa shi ɗin ne yake damunta, don har gwajin ciki an yi amma babu komai a jikinta. Wani irin wahalallen ajiyar zuciya maman Shalila ta saki tare daga hannu tana yi wa Allah godiya, tana yi tana sharar hawaye. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna.